Ashudi Multimedia Company Limited na farin cikin gabatar muku da sabon fim ɗinsu mai suna Ruɗanin Rayuwa.
Wannan kason da mahaifinka ya ce a baka, ba fa gado ba ne, kyauta ya baka, saboda kai baka gadonsa.
Ban fahimce ki ba Umma, ba ni da gadonsa kamar yaya? Mahaifina ne fa.
Hausawa suna cewa duk wanda ya hau motar kwaɗayi to tabbas zai sauka a tashar wulaƙanci. Kwaɗayi ya jawo Alhaji Shehu shiga halin haƙulayi yayin da ‘yarsa ɗaya tilo ta ɗauki cikin shege.
Ciki. Ciki to nawa kenan?
Son zuciya da cin amana ya jawo gidan Alhaji Idi shiga matsala.
Zan shiga duniya ma.
To ba yawon duniya ba, in ka ga dama ka je yawon kiyama da mummunan aski kamar 'ya'yan Dujjal.
Wataƙila kai ne Dujjal ne.
Kai Sani, ɗau.
Ba yawa ba ne wallahi.
Inna lillahi. Me za ka yi?
Ina cikin matsanancin tashin hankali da nadama. Kuma ina ga Ubangiji Allah yana hukunta ni ne da irin barna da na tafka a baya.
Matsala inda 'ya'yansu suke nema su halaka shi.
Ya nemanci, ko kana da wata wasiya ne? Eh.
Wasiya ta gare ku ita ce ba za ku gama da duniya lafiya ba.
Ba damuwa manci, hakan ma ba yawa ba ne. Ku ƙarasa shi.
Shin wacce waina ake toyawa ne tsakanin Alhaji Idi da Tanko a gidan baƙi? Duk wannan za ku tantance ne idan kuka nemi fim ɗin Ruɗanin Rayuwa.
Sunansa Alhaji Wadata, shuka da bakin buhu.
Ka ce za a yi ɓarnin hatsi.
Ye?
Eh?
Za ta fito gundun gundun.
A'a.
Za ta fito rabatso rabatso.
To a buɗe buhu ana shuka, ina ne za a bar maciyawa inda zai fita?
Na wuni Abba.
Kai yi min shiru don uban.
Cin amana, abin tausayi, faɗakarwa, tare kuma da soyayya, Ruɗanin Rayuwa.
Jani jani mu je sun kai zurfi, sharafi harafi na kai gunka. Ni garin sun ka bai mini nisa ba.
Asalin so muradin cikin fuska, idanuwa sun ka nunawa.
Labari Habibu Baffa, tsara labari Ramiyu A. Jalingo, shiryawa Ismail Aminu Jadid, ɗaukan nauyi Habibu Baffa.
Watan wata rana zan buƙaci ki zan matata, lalle dangi na da naki za su zo mana ɗaurin aure, haka ne.
Watan wata rana za a yi taro mai girma, lallai dangi na da naka za su zo mana ɗaurin aure, haka ne.
Ruɗanin Rayuwa, ba da umarni Adamu Bashir.
Gishirin zaman rayuwa haka ne, ilimi gishirin zaman rayuwa haka ne. La la la, la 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 la, oh, la la la, la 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 la, oh.
Gani nan yanzu in na koma gida, in na yi wanke-wanke na gama, sai in tafi fili ai ko?
Ke dai ba ki gajiya da wannan fili.
To in baka da aikin yi ai sai ka je ka ɗan wasa jini
ko? Ina na samu ma in dinga zuwa wannan filin da kike yawan zuwa. Shi yasa aka ce gida in kai kaɗai ne mace ai akwai matsala.
Ni dama ai sai ki dinga ƙoƙari kina gama aikin ki da wuri ai ko? Sai in dinga zuwa ƙofa ina samun ki sai mu tafi.
Haka za mu yi? To me zai hana ki shigo ki taya ni?
To bari in na gama na sai in zo ai ko?
Ba laifi. Wallahi Talatu, duk na gaji.
Me ya faru kuma? Aikin me kika yi a gida haka?
Har ma kina tambaya? Kada ki manta fa ni kaɗai ce fa mace. Ɗawainiyan komai a kaina yake, ga shara ga wanke-wanke.
Shine nake shirin anjima zan zo mu tafi kallon wasa.
Amma kina jin daɗi, ina ma in samu wannan daman naki.
To ai aiki ya kamata ki yi da wuri ai, ni ma abun da yake fidda ni kenan. Yanzu dai tunda wanke-wanke zan yi kawai, ba sai in na yi sai in zo in taya ki sai mu tafi kawai ba. Ko ya kika gani?
Kan kin ji daɗi. In yi shara, in yi abinci, in yi ɗauraya.
Yanzu dai zan taya ki ai ko?
A Talatu?
Na'am.
Kin ga Iro can zuwa.
La ai kuwa.
Burge ni yake yi don hazaƙan shi.
To ke kuma.
Assalamu alaikum Lami.
Wa alaikum salam, na'am.
Talatu.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Iro, ina kwana?
Lami, lafiya, ya gida?
Iro sarkin noman matasa. Yau kuma za ka gonan kai kaɗai, ina baba?
Baba yana gida. Zan je ne kawai in ƙarisa, da yake ƙarishi ne na ce bari in je ni kaɗai in ƙarisa.
Kin ga Talatu, duk kin bi kin cike shi da surutu, bar shi kawai ya tafi. Kar dai rana yayi.
To.
Haka ne. Bari in ƙarisa.
To Allah ya taimaka.
To ku isa gida lafiya.
Mun gode.
A koma lafiya.
To ba laifi.
Kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, bayan ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, sannan yana buƙatar kowa da kowa gobe da safe a fada. Kuwa jama'a, mai gari ya aiko ku, ya kuma ya gaishe ku, ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Ya ce a gaya muku ana buƙatar kowa da kowa a fada. Eh kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Na ce in gaya muku, ana buƙatar kowa da kowa a fada da safe.
Alhamdulillahi, na ji daɗi da kuka amsa wannan gayyata kuma kuka taho. Na ji daɗin wannan abu. Abin da nake so in gaya muku, ci gaba ta daɗe tana zuwa mana wannan gari, amma ba ma amfani da ita. Shi yasa nake da buƙata ko da sau ɗaya ne wannan karo mu ɗan gwada wannan ci gaban da ke zuwa mana na zamani. Wato baƙi muka yi daga birni. Za ku lura ga nan baƙinmu da suka taho daga birni. Amma ina buƙatan su faɗa mana abin da suka zo mana da shi na ci gaba. Baƙi, idan kun shirya, to bismillah.
Gare ku. Bismillah.
Alhamdulillahi, mun gode muku sosai da kuka amsa kiranmu domin ku ji menene manufofinmu. Kamar yadda shi mai gari ya faɗa, lalle mu ma'aikata ne na sashin ilimi daga birni waɗanda aka turo mu nan. Bincike ya nuna an jima ana kawo muku al'amura na ci gaba a wannan ƙauyen naku, amma kuna watsi da shi. To har ila yau wata dama ta samu. Ba kuma wata dama ba ne ya wuci an ƙara turo mu ne nan saboda mu tallata muku wato harkar ilimin zamani wanda kuka fi sani da boko.
Har ga Allah, idan za ku duba a cikin yaranku waɗanda suke da ƙoƙari ku ba mu su, gwamnati ta amince, ta yadda za a karantar da su kyauta. To wannan shine manufofinmu.
A kayya, kayya, na aza ta zance ne ga nan gonan makarantar Malam Dauda. Ga nan kullum yara suna karatu a gurin.
Hattara Zago.
Na aza zancen za a yi maganan taki da hikimin Allah ya sa muna noma.
To.
Wannan ni na aza ko zuwan ku na da kai wani ne ya ware wani maƙudan kuɗi saboda taki.
To.
Da Allah man Garba ka je.
A wannan magana gaskiya kake faɗa.
Salamu alaikum. Kan maganan taki da kake faɗi, ita wannan lamari na ilimi da muka kawo yana tattare da ayyukan yadda ɗan adam zai yi amfani da taki a gona. Dalili, kuka na iya aiki da taki a gona ku samu masara ko amfanin gona buhu 5. Idan har kuka ɗauki yaran ku sa su karɓi wannan ilimi na zamani, za ku iya amfani da taki ku samu buhu 20 a lokaci guda. Saboda ku garzaya ku ɗebo 'ya'yanku ku sa su a wannan ku sa su a makaranta su samu wannan ilimi na zamani don ku samu amfanin gona masu albarka.
gona, Kai kaji, ai kaji Zago, ai kaji.
Kamar yadda kake magana akan ilimin Muhammadiyya, wato ilimin addinin Musulunci kenan. A wannan tafiya namu da muka zo, wannan ci gaba da muka kawo muku, har da shi kansa ilimin addinin Musulunci yana nan a cikin tafiyan nan. In aka tafi da yaro, ba za a karanta da shi boko ne kawai ba, za a karanta da shi boko da Arabic gabaki ɗaya. Sannan kamar magana da 'yan uwana suka yi akan maganar noma, idan insha Allahu, idan har aka samu aka ba da yaran nan aka tafi da su, maganar noma za su dawo muku da ci gaba wanda ba ku yi tsammani ba. Maganin ƙwari masu inganci na zamani, da kuma ita kanta gona tana buƙatar hutu, ma'ana shifting cultivation. In kana amfani da gona ka ɗan bata ɗan shekara 1, 2, kamun nan ƙasan ya yi danƙo, sannan ka sake dawowa ka ci gaba da nomarka. To insha Allahu za a samu ci gaba a tafiyar nan sosai, ku ba mu haɗin kai.
Gali za ka je.
To. Abu ya yi kyau.
Mai gari, na ba da gali.
Ku saurara ku ji. Kamar yadda na faɗa muku a farko, ko kuma in ce kamar yadda na faɗa mana a farko, a wannan karkara tamu mun daɗe ana kawo al'amura na ci gaba irin na birni, amma muna kora.
Wannan ya zama dole.
Ina so don Allah mu daure mu jarraba wannan ci gaban da ba mu taɓa jarrabawa irin na birni ba. Mu daure mu jarraba ta ko da sau ɗaya ne, don ma mu kalli irin yadda ake kira cewar birni akwai albarka, akwai abubuwan albarka daga birni, amma suka zo muna kora. To don Allah ina mai kiran ku da dukkan mu mu daure mu jarraba wannan ci gaban ko da sau ɗaya ne, don insha Allahu za mu ƙoƙari mu ga mun tattare 'ya'yanmu mun ba su sun je sun musu wannan karatun gwargwadon iyawa.
Maganan ka haka yake.
Maganan ka haka yake.
Maganan ka haka yake.
Godiya muke.
Amma amince.
Amma godiya muke.
Ranka daɗe.
Ni na ba da gali.
Ranka daɗe.
Amma amince.
Ni ina da ɗan magana.
Yawwa, yawwa.
Ai ya amince. Kaga ranka daɗe, ka daɗe kana kiran mu duk wani abin da ya faru, maganan haɗin kai da muke da shi a nan. To fa akan wannan haɗin kan nan ina ga ranka daɗe za a samu matsala.
Hattara, hattara Zago. A gaban mai gari kake wannan
bayani. Ni ba zan amince da wannan abu da su wakilan Yahudawa suka zo da shi ba. Ai ka ji kalmar nan da ta biyo baya na ƙarshe, wai shi cucin kwantar mai, to cuta ya shiga cikin al'amari, ni ina zan yi da wannan lamarin.
Ba cuti ake nufi ba.
Ai an gama ni kam.
Shifting cultivation.
Wallahi ni dai ba zan yadda ba.
Kuma haka ne.
Ai
Hattara Zago.
Amma Zago, abin da aka kawo gari.
A'a, haka ya, ni tafiya zan yi wallahi. Ni wannan abin sam wallahi ba zan ma amince da ita ba.
Ina Zago?
Gani nan.
Mai gari bai baka izinin tafiya ba. Kai, Baba.
kai mu tafi.
Zago.
Kai mu tafi na ce maka.
Zago, ba mai gari ba ne ya kira ka?
Ba kiran mai gari na zo ba, kiran wakilan Yahudawa ne.
Eh?
Mu je.
To billahi lazi zaka gani a ƙwaryan cin tuwonka. Zago. Wallahi zaka gani a ƙwaryan cin tuwonka.
Ina kuke?
Ga mu nan.
Ku kwantar da hankalinku. Kada kowa ya ɗaga hankali. Kwantar da hankali.
To ranka daɗe.
Wannan ba abun ɗaga hankali.
To ranka daɗe.
Kar ku damu. Ni dai ina kira da mu daure mu ba mu wannan al'amari haɗin kai da goyon baya kamar da kuke Kuke ba da goyon baya a duk wani abin da na kira ku.
Mun ba da goyon baya, mun ba da goyon baya.
To wannan karo mu daure mu jarraba ko sau ɗaya ne.
Mun bayar.
Allah sa a dace.
Cikin yaran da za su tafi a nan garin, ni dai ga gali.
Allah sa mu dace.
To alhamdulillah.
Tunda mun taho tare da shi, to za shi shi ma.
To alhamdulillah. Ni ma ƴaƴana guda biyun nan duka insha Allah zan tura su.
Allah sa mu dace.
Insha Allah.
Mun gode sosai.
To ni ma inda ina da yaro, da zan ba da shi.
Mai gari, mun gode sosai. Mun gode sosai da haɗin kan da kuka ba mu, kuma kuka aminta da mu, kuka ba mu 'ya'yanku. Mun gode sosai, Ubangiji Allah ya bar zumunci. Mu za mu koma masauki yanzu.
In ya so an haɗa kan yaran, sai mu zo mu tafi da su.
Nan abi a sa mutum a gaba. Bakin ciki kawai mutane shi kenan, kai ba za ka ga naka ba, sai dai ka dinga ganin na wani. Dan saboda yaron nan ya fi kowane yaro noma.
Ba wani abu.
Wannan bakin ciki da ina me ya kama? Kai, Malam Ilu Sankira. Wannan tafiya na kai za ka kife.
Ba kifewa. Wato sauri sauri nake yi.
Eh, lafiya kalau. Lami, na gane ta kai.
Eh, sauri nake wallahi, ba akwai waɗanda suka zo game da makarantar yara ba?
Eh, ƙwarai.
Eh, to shi nake so yanzu in ɗauki Lami in je in danka musu. Eh, ita ma ta tafi makarantar ba?
Subhanallahi.
Wallahi Allah ta tafi makaranta.
Kayya. Ashe kuna da yawa mara hankali kaman haba yanzu. Dan Allah kai Sankira da nake kallon ka kamar mutumin wanda ka san me kake yi.
Ina wani abin sani nake a harkan ilimi?
Kai, kai. To masu 'ya'ya mazan ma wasu sun ki kai nasu kai. Gaba da wasu
Eh, to ba su da zuciya ne, ba su da zuciya ni da akwai zuciya na ɗauke ta zan danka musu shi. Ba shine bayanin ba?
Haka ne.
To akwai wani magana ne?
A ba komai.
To ba wannan nake so ba. Ke shige mu tafiya mu da Allah mu tafi, kar maza a abun nan. Haba.
Man Ilu. Sankira. To shikenan. Za ka yi kwana dama in Allah yarda. Yayin da za ta dawo ma matsayin karuwa. Wallahi tallahi ka yi nadama. Ai kenan. In ta dawo matsayin karuwa za mu gane cewa ba ka da.
Ilimi gishirin zaman rayuwa haka ne. Ilimi gishirin zaman rayuwa haka ne.
Baba, me ka tsaya yi ne? Ina ɗan jiran maganin kurga na yara, ka san ɗan gidan Barau. Yaron kurga yake sosai ba, yana hana uwarsa bacci. Wallahi ne ɗan zai cire musu maganin kurgan nan.
Gaskiya baba, dawa ta yi kyau.
Ai, kai, Iro, alhamdulillah. Iro, ai, kai ƙoƙari wallahi.
Yawwa, baba.
Na?
Dama akwai wata magana da nake son mu yi da kai fa.
To, a yanzu?
Eh.
To, ina jin ka.
Na ce baba, maganan wa'annan baƙi da suka taho kwanaki a fada. Wa'annan Turawa ko? Daga birni.
Au, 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 ni har na manta tuni. Yahudawa.
Allah sarki.
Yahudawa za ka ce.
Haka dai baba.
To.
Wato baba, na yi tunani akan maganan sunan ne.
Eh.
Na ce to baba, ina laifi ni ma idan aka zo tafiya, ni ma a ɗan surka da ni, ni ma in samu in je wannan gurin ɗin, tunda dai maganar boko suka yi.
Iro.
Na'am baba.
Kai da an ɗauka kai wani mai hankali ne, ashe wallahi an ɗauka yanzu hankali ya zo maka. Ashe yanzu baka san me kake yi ba.
Baba, wannan abun akwai fahimta a ciki ba, tunda sun ce za su wayar da mu maganar noma, tunda dai mu noman nan muna yi ai. Kaga idan suka wayar da mu maganar noma da kuma muka yi karatun bokon, ina gani tunda sun ce akwai amfani a ciki, ai sai mu haɗu mu amfana da abun gabaki ɗaya.
Iro.
Baba.
Ka ga noman nan da kake gujewa? To da ita na auri uwarka. Kai ƙarshe ni ma da ita aka auri uwata.
Noman?
Noman nan da ka gani. Saboda haka Iro, ina gaya maka, wallahi in ka ƙara magana wannan Yahudawan, wallahi tallahi za mu samu damuwa da kai. Allah kuwa.
Na ga ai baba, in na je bokon ɗin duk za mu taimaka ma junanmu.
Iro, in ka ƙara min magana, ka san Allah, wallahi sai na buge ka da wannan. Ba dan dai ina tunanin wani abu, Allah zai, to akan wannan zan iya buge ka.
Baba, ba za ka buge ni ba. Albarkar dai da kake saka za ka ci gaba da
To kar ka Yawwa, to mu tafi, ka ga dare ya kawo kai ko?
To, na gode.
A'a.
Bari fatanya ɗin.
ai Yawwa. To Allah ma albarka. Ka ga nan kam.
Amin baba.
Ni ai wannan zance so nake ka cire shi a ranka. Ta boko. In dai nuna ma komai da komai na jeji.
Kai, wane ne nake ganin nan?
Baba?
Iro?
Na'am baba.
Kai ne nan da tsakiyar rana?
Wallahi ni ne baba.
Ko lafiya?
To lafiya kalau wallahi.
Kai sannu Iro.
Sannu dai baba.
Sannu kaji?
Sannu sannu.
A'a, kai Iro. Ikon Allah. Ai da na ga kai ce to ko ka san wani lokaci to me yasa baka yi sallama ka shiga gidan ba?
Ai
A'a, haba Iro, gidan da gidan ku ne kuma sai ka zauna kana jira.
Akwai wani muhimmiyar magana ne nake son mu yi da kai, shi yasa ka ga ban shiga gida ba.
Ayo, ai yanzu kaga ko jinguna bata san ka zo ba. A'a, haba.
Wato baba, abin da yake tafe da ni, ina bakin da suka zo sati 2 da ya gabata.
Eho, wanda suka zo ƙofar fada? Eh, lallai.
Na zauna na yi tunani a kai, na ga yana da muhimmanci sosai. Shine na je na samu baba, da yake sun zo da zancen noma.
Haka.
Da kuma kiwo da kuma duba lafiya.
Wannan gaskiya ne.
Shine na ce wa baba, ina laifi ni ma in shiga ciki domin a yi da ni. To shi dai ya yi ta maganganu, a taƙaice ya ƙi amincewa.
Ya ki amincewa?
Wallahi ya ƙi amincewa ga baki ɗaya.
Kai!
Shi ne na ce to bai kamata in ce na yi wani abu ba. Shi ne na ce bari in zo in same ka mu yi maganan, alabashi in Allah ya taimake mu wataƙila ya amince.
Ai ka yi tunani mai kyau ɗan nan. Yanzu a'a ba. Ai idan ba dan hakkin uba ba, da kawai zan je in ce je ka shirya kawai, ba sai an gaya mai ba. To amma kaga da yake uba ne shi, dole za a gaya masa. Amma yanzu ai ka gama komai tunda ka zo ka same ni. Gali ɗan gidana shi ma kaga zai tafi. He ku haɗu ku tafiyar ku tare.
Haka ne.
Yawwa.
Gali ma zai je.
A Gali zai tafi kai. Ta ai kaga yake sai ku samu ku haɗa kai.
Ka ce gudu Haka ne.
Eh, ku tafi tare ba?
Eh.
Yawwa. To yanzu abin da zan gaya ma, ka je ka yi shiri kawai. Ka je ka yi shiri, kar ka damu, kar ka damu. Kai ka san tun muna yara.
Eh.
Shi Zago ban taɓa ce ga kaza ya ce a'a ba. A'a, kai haba, je ka kawai kai kam.
An na ji To madalla.
Ka je ka yi shiri. Yawwa, ta magana tafiya za ku tafi, in ka samu Gali ma sai ku daidaita sosai.
To shi Shikenan.
Yawwa, magana tafiya ku tafi kawai. To karatun da aka ce akwai noma a ciki kuma? Ai an gama komai.
Na gode.
Ai abin da ya sa dama ba ma da abubuwan su, sukan zo ne da wasu abubuwa daban. Yanzu kuma suka ce mana noma za su yi. Kai, kaga yara, kaga tunani mai kyau.
Girman kai tabbas cutarwa yake yi. Ka nemi ilimi, rayuwarka sai ta yi sauyi. Dan shi.
A'a, kai Zago.
Allah sarki.
Yanzu fa wajen kaza ne.
Eh, Kaga ikon Allah.
Yanzu wajen kaza ne. Kaga ikon Allah.
Ni ma nan zan je sayan albasa ne.
Allahu akbar. Kai, kai sande. Wato abin da yake faruwa.
Eh.
Kai. Yara fa suna da basira.
A'a, tun ba dan wuri na ba.
Idan kuka tashi kuna yara kuka girma, to ƴaƴanku suna nan suna lura.
A'a, ai.
Wato Iro ne ya taho da wata magana.
Eh. To.
Maganar da ya taho da ita, ina wa'innan Turawa ne ko waɗanne mutane ne da suka je wajen mai anguwa? Yawwa! To shi ne Iro ya ce to ya je ya yi nazari, ka dubi yaro. Ya je ya yi nazari, ya yi tunani, ya ga abubuwa da suka zo da su duka ba komai ban da alkhairi. To shi ne ya ce to sai ya je wajenka, ko ya ɓata ma rai jiya ne ko ya ne, he kai fatali da maganarsa. Ka nuna ba ka so. Daga nan bai tsaya ko ina ba sai kofan gidana. Ina zuwa ya durkusa ya ce, "Baba, kaji, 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 kaji." Na ce, "Iro, kayi gaskiya. Yanzu ka tunani mai kyau. Tunanin da kai kuma da yake ka zo waje na, idan ba don hakkin iyaye ba, da in ce daga nan Iro, kama hanya ka je ka yi shirinka. Ka je ka yi shiri kawai ka zo ka tafi. Amma da yake ina son a gaya maka." Sai na ce to ya kamata ni in je wajen ka mu yi magana. Gashi gashi, ka san yaron gidana Gali ma shi ma zan tura shi. Eh, shi ma zai tafi. Yara sun yi tunani tun kafin mu ce musu gashi. Wasu kuwa an tilasta musu. Sai na ce to gara dai zan gaya maka. Wallahi ai makarantar nan mu ma idan ba don girma ba kaga dole za mu je.
Ina Man Garba?
Yawwa.
Wai kana ce kai ka isa, da ɗana ka isa ko da ɗanka ka isa?
To akwai gidan da ban isa ba daga gidan na har gidanka?
A iya gidanka ka isa, an dai akan wannan ne.
To.
Eh, ina Malam Garba yake?
Gani.
To bari in gaya maka. Zance da yaro ya je maka da shi ba tafiya zai yi ba, don ba zan amince ba.
Na'am.
Ai da hankali na ba zan ɗauki ɗana ba wa Yahudawa ba. Ka ji ko? Yawwa. Isa da kai a gidanka ka isa, ba a gidana ba.
To kai banda kai Zago.
Eh.
Idan ba alkhairi a ciki na tura Gali, Gali ma fa na tura shi.
Allah sarki. Ai dai ɗana irin Gali nake da su.
Yawwa.
In dai sun kai 100.
Yawwa.
In dai irin Gali ne da ni.
Yawwa.
Su 100 zan iya tura su. Wallahi zan miƙa wa Yahudawa. Kai gaba da ma Yahudawan.
Allah.
Allah kuwa.
To ko don me yasa?
A'a ba to waye bai san Gali rago ba ne ba, malalaci. Malalacin ƙarshe a cikin ƙauyen nan. Allah kuwa. Kai duk garin nan akwai wanda ya kai ɗanka lalaci ne? Aha. Har kana wani Gali, Gali, Gali. Galihu kenan.
Ina Gwarzo?
Na gani nan.
Zago nake ba gwarzo ba.
A'a, yanzu ka aya kira ka gwarzon ma.
Eh, a to duk wanda ka kira ni Na'am.
ma. To Zago, bari in gaya maka. Abin da zan gaya maka.
Eh.
Cin fuska ni ba za ka min shi ba. Kai ka san wane ne ni.
Eh, a ƙwarai kuwa.
Tun muna yara ka sani.
Eh, a ni na sani.
Kuma ka san yanzu komai ma ya canza.
Eh, ni na san komai ya canza yanzu. Ni ko na san komai ya canza.
Ta. Ba na son cin fuska. Abin da kake min ɗin nan cin fuska ne.
To.
Kuma ka san halina tun muna yara ba na ɗaukar cin fuska.
Ni din ma kuma ka san yanzu dai komai ya canza dai.
To bari in gaya maka wata magana.
Eh.
Ko ka yarda ko kar ka yarda, akan maganar wannan Iro za shi makaranta, dole zai bi Yahudawan nan.
Allah Muhammadu.
Ayyo, to menene abin da sun kawo mana komai da noma?
Eh, a.
Za a yi noma, za a yi komai, sannan ka ce yaro ba zai tafi ba?
A to ai
Ni ba zan yarda haka ba. Ba zan yarda da haka ba.
Ba laifi Muhammadu.
Garba sunana.
A wai ai ka tuna min da sunan ubana ne. Wannan ka kai ba mahaifina ba ne kai. In ba ubana ba wa zai dinga wannan abin da kake yi? Ah! To ba zai je ba. Ni ba zan ɗauki ɗana ba in miƙa wa Yahuda ba da hankalina. Saboda dai baƙin ciki kuke da ni, karkaran nan gaba ɗaya ba wanda ya fi ni tara amfani. Allah kuwa, saboda ƙwazo da yaro ne shi kaɗai in ya je gona yana iya tun safe har yamma.
Yo gashi za a kawo mana injinan da za su yi noma, ba sai mutane sun yi ba?
A kawo muku. A kawo muku, shi dai ba zai je ba.
Ina Zago?
Gani nan.
Kai baka da abin da ka isa ka gaya man gami da yaron nan ka ce ba zai je boko ba. Yaron nan zai tafi boko. Kuma Zago, bari in gaya maka ji. Cin fuska da ka min, ka san wane ne ni.
Na sani.
Wallahi ka san komai ya canza.
Ni na san ya canza.
Komai ya canza.
Ni na san ya canza.
To. Na gaya ma komai ya canza. Yanzu idan ka ce zaka, duk ba damuwa na ne in rafke ka ba. Ba damuwa na ne in rafke ka ba.
Ni din ma fa da ka gani komai ya canza, ba da ba ne.
Zago. Banda ina tunanin mu ne manya a unguwan nan. Da ni na san yadda za mu yi da kai. Amma akan wannan magana zan barka. Zan tafi. Amma tafiyar da nake ina ƙara jaddada maka yaro zai je makaranta.
To.
Yawwa, za shi makaranta.
Eh, ka kama shi ka kai shi. A wani wai ni na san komai ya canza. Da can ma da kake da hannunka biyu lafiyayye kai, yanzu maciji ya kama ɗayan hannu. Ai, komai ya canza, ni na san ya canza, ba zai je ba wallahi. Saboda an ga yaro kawai gashi nan dai wani ɗan wani abin nan. Inda irin Iroro ne a ƙauyen nan gaba ɗaya, ko irin gasar nan da ake 'yan mata suke, yaron nan ba ci yake yi ba. Wallahi tallahi yaron nan ba yaron da take zaɓen sa saboda tsabar lalacinsa. Ba zai je ba.
Lafiya ko mai gida ka shigo ko sallama babu, abun da baka saba yi ba?
Ai dole raina ya ɓaci. Wai Zago zai ci min mutunci? Zago? Daga kawai na je maganar boko kan yaran nan. Na ce masa gashi nan Gali ma ai na tura shi boko. Amma abin da ya ɓata min rai, da abin da Zago ya min, da cin mutuncin da Zago ya min bai da ɓata min rai ba. Kamar maganar da ya ce min, wai Gali yake zagin Gali, yana ce Gali lusari, Gali solobiyo, Gali kumama, wanda bai iya komai ba.
Gali nawa?
A'a.
Wallahi mai gida yanzu zan je in same shi. Akan Gali ba abun da ba zan iya yi ba, zan je yanzu nan in same shi, wallahi bai isa ba. Zan je in same shi.
A'a, ji mana, zo ki, zo ki ji. Ai ba a haka ai. Ai duk abin da ake saboda yaran nan ake yi. Idan dai don shi ne ai sai ai komai ma. Abin da dai zan gaya miki, saboda yaron za mu yi, ba saboda shi ba. Yaron nan yana son tafiya bokon nan. Gali kuma abokinsa ne. Ka san shi wannan Zago tun muna yara muna tare. Amma ya bijire min, ya butulce min, ya nuna min yau ba zai yi da ni ba. Na faɗa mashi bai yadda ba. Saboda haka ba damuwa. Shi yaron nan Gali, shi yaron nan Ibro, dalilin sa yasa za mu duba ai. Tunda Gali zai tafi, shi ma sai su tafi tare. Amma abin da zan gaya miki shi ne, idan ya iya ruwa bai iya taɓo ba. Idan yana tsammani ta inda zai fito min, ta inda zan fito masa daban. Yanzu zan je wajen sarkin gari, na san yadda za a yi.
To wallahi mai gida da ba dun ka faɗa min ba, da zan je in same shi. Ya sani sarai.
A'a, Ke dai ki haƙuri.
ya sani sarai.
Ba damuwa, bari in shiga ciki, daga nan sai in fito in tafi gidan sarki.
Ya fi ka.
Eh.
Kaji ne sai fitina ya ku tona ku zubar in ɗauka in mayar. Wani irin kaji ne hakan nan wai? Ba abin da ba kuka bari a cikin shanya in na yi haka wannan ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan. Haba dan Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
Kande?
An dawo ne?
Allah ya yi.
An san da dawowa.
Kina nan kina ɗan taɓa ayyukan ke ma dai.
Wallahi kam.
Kai.
Ayyo, malam, san da dawowa.
Yawwa, yawwa, Kande.
Ai kajin nan ne.
A'a.
Dawan nan su tone su zubar.
To.
Tone su. Ɗan barkonon nan haka nan kajin nan duk sun bi sun cinye shi a sama.
To Kande, me arzikin? Arzikin kenan ai. Yanzu wasu gidan suna da kajin ne?
Eh, haka ne
kam. Kuma kajin ma ba ke yake ci ba rabin su ma? Eh, a'a, haba Kande.
Muke ci dai tare.
A'a, ma ke kin fi ni ci, Kande, ki dube ki mana.
Wallahi malam, dama kai nake jira tun ɗazun mai gida am. Ka dawo dai, ka dawo dai, don na kosa. Ina so in je gidan Malam Garba nan in je in yi gaisuwa a wurin.
Kande? Gidan Malam Garba? Haba Kande. Kande, ya ce baki san tsakana da Malam Garba ba, za ki ce mu za ki je gidan Malam Garba?
To dai malam dai. Wannan abun dai ni wallahi ni ban ɗauka har ya kai har haka
ba. Ke Kande, bari in gaya miki, ko uwar Malam Garba ta mutu, billahi lazi ba za ki je ba.
A'a.
Allah kuwa.
Abun har ya kai haka ne malam?
Ya ma wuce haka.
To. To.
Ke Kande, ko ɗan uwanki ne in mai suna Garba ne, alƙur'an ba za ki je gidan shi ba. Ɗan uwanki dai in mai suna Garba ne ba za ki je ba. Ba Garba amini na kawai ba.
To wallahi ni kam malam gaskiya.
A to, yadda yake na gaya miki. Mutum ya dawo bai huta ba, ki zo ki ɓata masa rai. Na fara jin wani daɗi. A'a, haba.
To irin wannan al'amari da me yayi kama don Allah, eh?
Abin da ya kawo ni fada, ranka shi daɗe. Wato magana ce ta Zago. Ka san kwanakin baya zuwan wa'innan mutane daga cikin gari.
Na'am.
Sun zo nan wurin da wani al'amari da ya shafi noma.
Sosai.
A dalilin haka kai kace ya kamata a ce mun amince masu. Mu ma ko muka ji tunda abin ya shafi noma, to wani abu ne namu. Sai muka ce mun amince. Tunda kullum suna kawowa muna bijirewa abin. Saboda sun zo da al'amari da ya shafi noma, kace to wancan lokacin ya kamata mu karɓa hannu biyu. Muka karɓa. Dalilin haka na gaya maka cewa ɗana Gali na bada shi. To shi kuwa Zago a ranan, ai kaga butulcin da ya maka. Tashi yayi da ɗansa suka fita wannan fadar. To yaron, ka san sha'anin yaro, ya je ya yi tunani irin nasa, kuma ya ga ya je labarin ƴan uwansa yara duk za su tafi.
Wannan haka ne.
Hankalin sai tashi, ya samu baban ya masa bayani, baban ya ce a'a sam, bai yadda ba. Yaron ya ga dai ba wani aminin baban kamar ni.
Sosai.
To da ya ga haka he zai same ni gida, ya ce to gashi gashi baba. Na ce ka yi tunani mai kyau. Na tashi na je na samu Zago. Na tashi zan je gidansa, sai gashi gashi a hanya muka haɗu. Muka tsaya nan wurin na siya na yi ma Zago bayani. Kamar ba Zago ba. He gashi Zago ya bijire man, ya butulce man, ya rikice man.
Zago?
Ya nuna sam wannan maganar ba za ta yi ba. Ba za ta yiwu ba. Na ce to sau Zago, yanzu akwai abin da zan gaya maka a nan duniya ka ce min a'a? Ya ce daga wannan dai ba za a sake ba. Amma wannan dai ba zai yadda ba. Nai nai ya gagara. Nai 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 ya gagara. To na fahimci lallai Zago ba zai bar yaron nan tafi ba. Shi ko yaro ya kamata a taimake shi. Don zamaninsu daban, zamaninmu daban. To, shi kenan sai na ce to tunda Zago ka ki yadda ba laifi. Na nuna fushi na, na yi tafiyata. Na ce to da na je na yi nazari a gida, na ce to ai ya kamata in zo faɗa ma sarkin gari. Saboda zai yi wuya ka ce ma Zago ga abin da za a yi, ga abin da kake so, ya ce a'a. Na ga ya kamata ka shiga cikin wannan al'amari, ranka ya daɗe. A taimaka wa yaron nan.
Wato alal haƙiƙa, tun da muke da Zago, bai taɓa ƙin magana ta ba. Yana sauraron maganarmu. Ni kaina abun ya bani mamaki. Ran da waɗannan baƙin suka zo ake magana a fada nan, wai Zago ya tashi ya ja ɗan shi suka yi tafiyansu.
Sosai.
Wannan abu ya bani mamaki. Amma in Allah ya so ya yarda, tunda wannan yaro yana son wannan karatu, to da izinin Allah, kamar yadda muka tura 'ya'yanmu, insha Allahu yaron nan ma zai je.
Alhamdulillah.
In Allah ya so ya yarda.
Alhamdulillah.
Dole zan sa Zago ya zo wannan wuri, zan tura a kira shi ya zo nan wurin mu yi maganan nan ni da shi.
Yayi kyau.
In Allah ya so da wannan yaro tunda yana so. Ai haka muke so.
Godiya nake, ranka ya daɗe.
Haka muke so.
Godiya nake, ranka ya daɗe.
To shikenan.
Godiya nake, ranka ya daɗe.
Insha Allah.
To kaga
ka huta. Nagode.
Malam Garba, ka sha kuruminka, kamar Zago ya karɓi wannan bayani. Yana zuwa fadan nan, mai gari zai mai bayani, ya ɗauka.
Godiya nake.
A wannan ya ɗauka.
Godiya nake.
Ai ya ɗauka insha Allah. Ka sha kuruminka. Ka sha kuruminka. Kamar ya karɓi bayanin mai gari. Insha Allah.
Ka mai gari akwai bayani. Wato ni abun da na hanga kuma abun da na gani fa, kai, abun da abokina Zago yana cewa ya kinna fa, ina ga maganar shi gaskiya ne fa. Yaya kuma za ka ɗauka yaron ka bashi, ka ba wa wancan mutane su tafi da shi kawai, baka san daga ina sun fito ba? Ko ba haka ba?
Kai, kai, saboda kai ka ma haihu ne za ka tsaya kana.
Ai, ko yaya ni ma ba zan tura yaro
na wurin nan ba. Kai, haba kai. Kai daban, kullum za yi magana sai ka saka mutane magana a fada.
Kai ka ce daban, kai mu ba Allah ne ya halicce mu.
Ina Sankira?
Allah ya taimaki mai gari.
Kwantar da hankalinku. Ku bar ni da wannan al'amari. In Allah ya so ya yarda, yaro nan zai je ya karatu nan da izinin Allah. Na ji azahar ta yi, saboda na ji ladan na kira. Don haka zan je daga ciki in yi alwala, kuma sai ku shirya sai mu je mu haɗu a masallaci ko?
Allah ja zamanin.
Allah ja zamaninka. Kai she, ka kiyaye ni fa. To.
Kullum ba Hausa ka iya ba, sai ka zo kana ta damun mutane a fada. Kai aikin ka kenan.
Ka aihu ne?
Damun mutane a fada.
Ka aihu ne?
Ilimi gishirin zaman rayuwa haka ne. Ilimi gishirin zaman rayuwa haka ne. La la la. La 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 la.
Wallahi.
A'a.
Da mata adon gari.
Gali.
Su Gali kenan.
Ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Ina za ku je haka?
Wallahi za mu zagaye ne cikin gari.
A yayi kyau.
Yawwa Gali, dama muna so mu yi magana da kai wallahi. Wai ni me yasa abokinka baya son ma mutane magana ne?
Ai hi Iro da ke ganin shi nan bai da wata sana'a sai dai noma dai noma dai gona noma gona noma, shi bai da wani sana'a wallahi.
Ya za ka ga abu.
Noma, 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 na ya mamaki yake ban ma wallahi noman shi.
Jiya da Gali.
Dan halak, ka ki ambato.
Sai ina? Ikon Allah, lafiya, ya gida?
Ina ka nufa ne, dan halak?
Wallahi ɗan ƙarishin aiki ne, zan je in ƙarisa shi a gona.
Ni ma nan goggo ne ta aike ni, wallahi in je in ɗan karɓa mata abu a nan. Saurin dawo mata, shine wayannan bayin Allah suka tare ni.
A to da kyau. Yayi kyau sosai. To, Gali, ni fa zan ƙarisa don kada in makara. To, sai an jima ku. Noma tushen arziki.
Abokina Iro kenan ai.
Kwarai kuwa. Iro ai dole a yabe shi, don Iro ya fi sauran matasan garin nan malalata.
Nema yake ki zage ni kenan.
Kamar yaya?
Eh, gashi kina so ki zage ni?
Ai ba zagi ba ne, gaskiya ta faɗa.
Ha da ke ma za ku haɗe min kai ku zage ni.
Don Allah ku zo mu tafi, wannan ɓata min rai yake, ba iya ma haɗa hanya da shi zan yi.
Ka ga tafiyan mu.
A ku je. Ni ɗin ma ai ba haɗa hanyar da ku zan yi ba, nan zan yi wallahi.
Ranka daɗe, gani.
Alhamdulillah. Zago.
Na'am.
Aminin ka Malam Garba shi ya zo har fada ya same ni. Ya sanar da ni cewar ɗanka yana son karatun nan sosai. Amma Zago kuma ka ƙi ka bashi dama kuma ba ka so. Shin Zago kenan duk lokacin da aka ce Allah Ubangiji ya kawo mana ci gaba a wannan karkara tamu, ba za mu taɓa karɓar ci gaban nan hannu bibbiyu ba kenan? Zago, mene dalilin da ya sa ba ka son ɗanka ya yi wannan karatu?
Dama shi Garban ƙara na ya kawo kenan.
Zago.
Na'am.
Ba ƙaranka ya kawo ba.
To.
Kotu ya kai ka ko kuma gaban 'yan sanda? Eh? Ba fadan garin, ba fada na ya kawo ka ba? Kana cikin garin kuma ni ne mai garin garin, ya kawo ƙaranka? Wannan ba ƙara ba ne. Ya hangi ci gaba ne kuma yake da buƙatar wannan ci gaban ta shafi duka aminansa. Kuma kai ne babban amininsa.
Ranka daɗe, wannan yaro ni ban amince ya je wannan karatun Yahudawan ba.
Shin Zago, in tambaye ka mana don Allah. Menene yasa ba ka son karatun bokon nan ne?
Ranka daɗe, wallahi kai ma baka fahimta ba ne. Inda ka fahimci abin da nake hange, kai ma da ba za ka bar 'ya'yanka su je ba. Allah kuwa. Wai, ai ranka daɗe, ni ba wai na ƙi maganar ka ba ne. Ba kuma na rena fada ba ne ranka daɗe. Ni dai ɗana ne ni, Iro ba zai je ba.
Ranka daɗe, amma ka yi haƙuri.
Na ga bakinka na muimui, kar ka kuskura ka zagi mai gari. Wallahi kar ka kuskura ka zagi mai gari. Kai da kayan mallakan wuya da kai da 'ya'yan naka da gidan naka gabaki ɗaya kuna ƙarƙashin mai gari. Yau mai gari ya ƙi. A radin Allah.
Ina Sankira?
Allah taimaki mai gari.
Ale Zago, ina ce da ɗana ka ne.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kwata-kwata baka yarda da yaro ne ya karatun boko ba.
Wannan ƙwarai kuwa.
Zago, za ka iya tafiya.
Yawwa. Masha Allah.
Na kuma gaya ma karo na biyu. Za ka gani a ƙwaryan cin tuwonka. Na kuma gaya ma.
Ina Sankira?
Gani nan, Allah.
Kar ka damu da al'amarin Zago. To. Ba dai an yi dace yaron na son karatu ba?
Yaro yana son karatu Yaro na son karatu.
sosai. Insha Allah an wuce. Kyale shi.
Yaro na son karatu.
Kyale shi.
An gama.
Kyale shi.
Ilimi gishirin zaman rayuwa haka ne. Ilimi gishirin zaman rayuwa haka ne. La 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 la.
Mai gida dai, magana nake. Wai yaya na ganka haka ne yau, mai gida? Tahowa na, na je har bayan gida, na dawo na tarar da kai yadda na barka haka na same ka zaune. Wai me yake faruwa yau? Iye?
Kande.
Na'am.
Ai dole ki ganni haka, Kande.
To.
Daga gurin mai gari nake.
To.
Kande, ƙara na aka kai gurin mai gari.
Yau kuma?
Akan yaron nan Iro. Saboda na ki amincewa yaron nan ya tafi birni ya je ya koyo tarbiyyar Yahudawa. Shi yasa gaba ɗaya mutanen garin nan rankatakaf suka haɗa kai, ko baki suka haɗa ne, ko kai suka haɗa ne, munafunci dai suka yi ƙulla. Damuwansu yaron nan ya yi nesa da ni. Ƙoƙarin da yake da shi dai su ga dai gaba ɗaya dai yanzu dai na zauna ni kaɗai. To kin gani kuma na ce ba zan amince ba. Mai gari yayi, na ce alƙur'anin Allah ba zan yarda da wannan magana ba. Ni yaron nan da ya nesa da ni, alƙur'an sai dai in gawa na ne.
To ma menene a wurin ne? Ni na ɗauka wani abu ne ma ya faru da kai kake ta abin nan cika da batsewa. Ashe ma wannan ɗan maganan ne kawai yasa har kake wani abun nan?
Yanzu wannan maganan ne ɗa? Kande?
To menene a wurin? Ni ban ga wani abun da zai ɓata maka rai a wannan lamari ba.
Gaskiya. A to maganan na ɗauke shi ba ɗa ba ne, uwa da uba na ɗauke wannan maganan. Amma Kande ni, a biri ya yi kama da mutum. Alƙur'anin Allah biri ya yi kama da mutum. Eh, lalle haka ne. Kande, ko da haɗin bakin ki ake min wannan munafuncin ne? Da za ki ɗauki wannan maganan a ɗa.
Alherin Allah ya kai ma Alhaji Habibu Baffa. A nan ya zo nan wurin ya riƙa roƙonka ka bashi ɗan nan ya tafi da shi birni ya sa shi makaranta, ka ƙi. Sannan yanzu kuma aka zo ana ƙoƙarin a sa shi a makaranta, yanzu kuma kana cewa ana ma baƙin ciki.
Alhaji Habibu dai Baffa mai gidana ne. Amma kuma ni nesan ne da zai yi da ni ɗin ne shine ba na so. Ba wai ya ɗauke shi ne ban so ba. To ina gaya miki akan wannan, wallahi ke ɗin ma zan iya rabuwa da ke. Don ni da na rabu da Iro, wallahi gara na rabu da ke.
A'a malam, ai abun bai kai haka ba.
A to.
Eh, saboda na ga abun kaman, to Allah dai ya baka haƙuri.
Yawwa.
Eh, ayi haƙuri.
Yawwa. In hakan ba yin Yawwa, to, yawwa.
A ɗan dama ma faro-faro ɗin.
Lalle ki san abin da nake so in raina ya ɓaci. Allah kuwa. Ai ni ɗin kiwo na iya kiwo. Ai ke ɗin ma ko abin da yake samu a nan ɗin, ai ba za ki yadda ki je gidanku ba. Yan kajin gidan nan gaba ɗaya rabin su ba ke yake cinyewa ba.
To ranka ya daɗe, to shine na ce bari in hanzarta in zo.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Na ji daɗin zuwanka. Wato Malam Sallau.
Na'am.
Wata matsala ce, ko kuma in ce wata damuwa ce ta dame mu sosai. Kuma sai na tuna cewar maganin wannan matsalan dole sai na saka a ciki.
To ranka ya daɗe, wace irin matsala ce wannan?
Wato Malam Sallau, na san a wurarenku ana ɗan taɓa karatun bokon nan.
Eh, babu shakka ranka ya daɗe, babu shakka. Mu kan ana ɗan taɓawa sosai. Sosai ma, ƙwarai kuwa.
Ka San duk lokacin da aka ce irin wannan abu ya zo mana, in dai ya shafi na harkan boko boko, dukkan mu ƙauyen nan ba ma so.
Eh, a gaskiya wannan kan wannan akwai wannan matsalar a wannan gari.
Koranta ma muke, kai ka sani.
Haka ne.
To shine wannan karo sai na yi nazari, aka zo aka sake zuwa mana da irin wannan, sai na ɗan yi nazari daga ya kamata wannan karo mu ɗan jarraba ko so ɗaya ne.
Eh, wannan kuma gaskiya ne. Wannan kuma gaskiya ne.
To alal haƙiƙa a halin da muke ciki a yanzu, ko ina ana ci gaba, amma saboda koran wani abu da muke mu har yanzu, shi yasa sai na ɗan ji abun ya ɗan kama raina, sai na kira mutane aka sanar da su. Wato mutane da yawa sun ɗan ba da haɗin kai da goyon baya, amma ɗan ƙanwanka, wato ɗan Kande, ƙanwanka wadda wannan Iro, yawwa, wallahi yaron nan yana da hazaƙa.
Ah, Iro kan akwai.
Iro na da hazaƙa.
Ai gado Yayi, ai gado ya gaji uwar ne. Wallahi.
Iro na da hazaƙa.
Ba shakka. Ai jatumarsa ma, ranka ya daɗe, haka take.
Allahu akbar.
Wai wai wai, jatumarsa haka take.
Kai.
Tab.
To wallahi in gaya ma, duk abin da ake a karkaran nan, in dai za a saka matasa a ciki, sai Iro ya zo na ɗaya.
Ah, ba zan yi mamaki ba. Haka uwarsa ta tashi.
Iro na da ƙoƙari sosai.
Na'am.
To Iro shi ma yana son ya je wannan karatun sosai, don ka san idan yaran da suka je fa suka yi wannan karatun, za su dafa su amfane mu ne.
Ha, to ranka ya daɗe, ba sai ya je ba. Karatun ai yana da amfani. Ai a taimaka ya je din. Ni ma inda abin da zan iya yi sai na yi.
Ai wato babban matsalar shine, wato Zago mahaifinsa. Na rantse maka da Allah, na bi Zago da ƙarfin mulki, na bi shi da shawartaka na a matsayin shi na amini na, mun tashi tare a wannan karkara. Wallahi tallahi Zago ya ki wannan magana, ba yadda ban yi ba Zago ya ki.
A'a. To.
Duk yadda zan bi, na rantse maka da Allah ko Zago ya ki. Shi yasa nace ai sauri a aika ka zo.
To ranka ya daɗe, tunda ya ƙi, ni kuma me zan iya yi?
Wato ina buƙatar ne ko za mu ɗan shirya wasu 'yan dabaru wanda Allah Ubangiji zai taimaka mana yaro nan shi ma ya je shi wannan karatu, don ba na son ya je da fushin iyaye.
Eh, wannan kuma gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ranka ya daɗe, me za a yi?
Matso ka ji.
To shi kenan. Ranka ya daɗe, wannan yayi.
Ina fata dai ka gamsu.
Wannan zai yi insha Allah.
Yawwa, yawwa.
Wannan kuma ranka ya daɗe, zan yi iya ƙoƙari na, iya iyawata.
Alhamdulillah.
Ai na san inda za a kama shi.
Alhamdulillah.
Na san soyayya yadda yake wa Kande ai.
Sosai, Wai, Sosai.
Na san inda za a kama shi. Daga nan. Daga nan ranka ya daɗe gidan zani.
Alhamdulillah.
Kuma insha Allahu gobe za mu bar garin nan. Gobe za mu bar garin nan. Kuma ranka ya daɗe da Iro.
Da kyau. Alhamdulillah.
In ya so daga can su malaman sai su je su ɗauke shi.
Alhamdulillah.
Yawwa, haka za a yi ranka.
Gaskiya na gode.
Yawwa.
Ka ji dalilin da sa na ce kenan a haɗa da kai.
A'a, ranka ya daɗe, ba Ba komai, ba komai.
Gaskiya na gode. Na yi murna.
Ba komai ai ranka ya daɗe.
Gaskiya ina so wannan yaro.
Yadda kuka riƙe Kande a garin nan, ranka ya daɗe, ai.
Ina.
To ni To zan wuce.
Zaman lafiya. To na gode.
Zan isa gidan Zagon.
Na gode.
Yawwa.
Na gode, a sauka lafiya, a sauka lafiya. Alhamdulillah. Na gode.
Madalla.
Na gode sosai. Ai idan har Allah Ubangiji ya taimake ni aka ce wannan yaro ya samu wannan tafiya. Hai. Alhamdulillah, na ji daɗi wallahi.
Yaya dai har yanzu dai wannan abun dai baka daina dai shan sa ba.
Ai baki san amfanin wannan abun ba ne, Kande.
To.
Ai tun da shekaru sun fara tura, ai yana maganin ciwon baya.
Wannan ɗin ko?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Sannu.
To Kande, yadda kika ganni nan da abin da ya kawo ni fa.
To.
Eh. Wato wata alfarma nake so in nema a gurin ku, Kande. Kin ga dai Allah bai bani aihuwa ba.
Haka ne yaya.
Kin ko san babu wanda ya kai ni noma a garinmu.
Haka ne.
To kuma ba ni da mai kama mun. Shine nake nema ku bani Iro.
Ya je ya kama min wasu ayyuka saboda maganar leburori, kin ga sai ya shiga kula da su. Ko ba haka ba? To shine nake so ku yi min alfarma, tunda ku ba noman rani kuke yi ba, kuma an ida noman damunan nan. To shine fa alfarmar da nake nema a gurin ku. Yawwa.
To shikenan. Ni dai ka san dai yanzu ban da ta cewa. Za mu jira malam, idan ya dawo sai ku yi magana. Eh.
To Kande, kina fa da ta cewa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a.
An dawo, malam.
Allah ya yi.
Sannu da dawowa.
Masha Allah, ku ne a nan?
Zago?
Bismillah. A'a, yaya.
Barka dai.
Barka dai.
An dawo?
Allah ya yi.
To sannu da dawowa.
A'a. Ya mutanen gidan?
A lafiyar su kalau wallahi, ras muke.
Barka dai.
Madalla.
Tun ɗazun ka shigo ma kenan.
Ƙwarai, ai na shigo tun ɗazu, Zago.
Sannu da dawowa.
To yanzu muke maganar ka da Kande. Na yi magana ta ce sai ka zo. To tunda Allah ya kawo ka, wato Zago, a karo na farko ina so in nemi wata alfarma a gurinku.
A'a. Yaya, kai alfarma kan Allah na tuba yaya, wanne ne ba za a maka ba?
Yawwa. To kin ji ai Kande. To Zago, ba ma wata alfarma ba ce nake nema, illa a yi min alfarmar Iroro. Tunda ku ba noman rani kuke ba a nan, mu ku kaga can gurinmu muna noman rani. Tunda kuma gashi noman damuna ya riga ya ƙare, a yi min alfarmar Iroro ya je ya ɗan kama min wasu ayyuka. Tunda ka san yadda nake noma, kuma ka san Allah bai bani aihuwa ba. To a bani Iroro ya je ya ɗan taimaka min ya dinga kula da leburori na. Wannan ita ce ma alfarmar da nake nema. Yawwa.
To kai yaya, ka zo da babban al'amari.
Na?
Alƙur'an yaya, ka zo da babban al'amari. Ai ban ɗauka taimakon naka ya kai ga irin wannan haka ba ai. Taimakon naka ai ban ɗauka kan Iroro yake ba. Kai yaya. Ai yaya Iro, kai haƙuri fa. Ya kakka ce na ma reni. Wallahi ban buƙatan Iro ya nesa da ni wallahi ko kaɗan.
Zago.
Na'am.
Da kake cewa ba ka so Iroro ya nesa da kai.
Ƙwarai kuwa.
Mu ma fa Kande ba mu so ba ta yi nesa da mu. Amma fa haka muka yi haƙuri muka ɗauke ta muka ba ka.
Wannan haka ne yaya.
Yawwa. To ai kaga wannan ma ba magana ce da ya kamata kai ba Zago.
Haka ne.
Kai dai a duba wannan lamari. A taimaka.
Amma gaskiya malam ka bani mamaki. A ce ɗan uwan nawa na jini ya zo zai roƙe ka ka bashi Iro, ba wai har abada zai ɗauke shi ba fa. Na ɗan ƙanƙanin lokaci ya dawo da shi. Shi ne wai kake cewa kai ba za ka iya rabuwa da Iro ba. To kai in haka ne aka maka da za ka same ni har in zo in haifa ma Iro? Eh malam, gaskiya abun naka yanzu ya wuce misali. Wallahi abun naka har tsoro yake bani ni.
To Kande, ba sai na yi shawari ba.
A'a Kande, ai mahaifinsa ne ko?
Yawwa.
To yana da 'yanci yi shawara. Saboda haka Zago, a yi shawara.
Yawwa.
Amma in Allah ya yarda, ni fa gobe zan koma da safe.
Ba matsala.
Duk shawarin da kuka yi na zo.
Eh, ba matsala.
Yawwa.
Zuwa gobe dai in Allah da komai zaka ji.
Yawwa.
To.
Ni zan koma.
Yau, to yaya.
Eh, na ji.
Zuwa goben zaka ji koma menene. Eh.
Bismillahir Babu damuwa.
Kai haƙuri fa. Eh.
Babu damuwa.
Bari in ƙarasa ni ɗin ba.
To.
Ka ɗan yi haƙuri. Eh.
Ni wani irin bahagon mutum ne wannan? Wai ɗan uwan nawa ma wai sai an yi wani shawara kafin a bashi ɗa?
To, Kande?
Na'am, yaya.
To mu za mu wuce, Kande.
To shikenan.
Allah ya sada mu da alheri.
Amin yaya.
Malam Zago.
Allah ya kiyaye.
To mun gode fa.
Yawwa yaya.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
To yaya.
Allah ya kaddara saduwar mu.
Yaya, a kula da yaron nan yaya.
Haba, a Zago. Ɗa fa nawa ne.
Yaya, a kula da yaron nan yaya.
Haba Zago.
A kula min da
Kwantar da hankalinka. Ba komai. To Allah ya sada mu da alheri.
Amin yaya.
Mun gode fa.
Allah ya kiyaye hanya.
Madalla, madalla.
Allah ya sauke ku lafiya.
Madalla, madalla.
To Iroro.
Madalla.
Baba, Yaya.
A yi a hankali Allah.
Yaya, don Allah noman farko, ruwan farko yaya, dan Allah dan Annabi a turo min yaro.
Sai mun dawo.
To Allah ya kiyaye.
Baba, sai mun dawo.
Iro, to.
Sai an jima.
Yawwa, Iro.
Baba?
Sai an jima, sai ka dawo. Iro.
Na'am, baba.
Iro. To.
Malam, hakan nan wani iri ne hakan nan, malam, eh? Ka kira Iro ka maimaita, ka sake kira ka maimaita, ka ce wanda zai bar duniya? Haba malam. Wallahi malam, har kana son ka sa ni kuka. Da Allah ka shigo daga ciki.
Assalamu alaikum. Malam Sallau.
Barka dai. An wuni lafiya, ranka ya daɗe?
Lafiya kalau wallahi.
To ranka ya daɗe, mun fito. Ga kuma Iro kamar yadda na ma alƙawari.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Gaskiya na ji daɗin wannan abu. Yayi kyau. Allah Ubangiji kuma ya ba mu sa'a.
Amin, amin.
Allah ya taimake mu.
Amin, amin.
Allah ya ba da sa'a, Malam Sallau. Na ji daɗin wannan abu.
Ranka ya daɗe, mu za mu tafi.
To alhamdulillah.
Za mu tafi.
Alhamdulillah, Malam Sallau, ga
Ranka ya daɗe, dan Allah ka bari. Ai akwai isasshen guzuri wallahi.
Ko?
Ba damuwa wallahi.
Gaskiya
na yi murna. Ai ranka ya daɗe, Iro in yayi karatu, ai duk mu zai amfana karatu.
Sosai, sosai wallahi kuwa. Na yi murnan wannan abu.
Madalla.
Allah ya tsare.
Mu za mu wuce.
Allah ya tsare hanya, Malam Sallau. Allah ya tsare.
Madalla.
Ku sauka lafiya.
Idan su malaman sun zo, to sai su isa garin namu sai su ɗauke.
Malam Sallau, ai babu, da gudu zan gaya musu je su wannan abu.
To shikenan.
Ai in Allah ya so ya yarda.
To ranka ya daɗe, mun bar ku lafiya.
Da gudu, insha Allah.
Mun bar ku lafiya.
Iro, a sauka lafiya. Allah ya maka albarka, Iro. Allah ya maka albarka. To irin wannan abu idan za a ce zai samu, ai alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗin wannan abu. Allah Ubangiji ya taimaka kuma Allah sa mu yi a sa'a.
Ranka daɗe, gadi.
Zago.
Na'am.
Abun da sa na tura a kira ka.
To.
Zago, na kira ka domin in sake tambayanka akan magana na ɗan wurinka, wato Iroro. Zago, wai wani hali ake ciki ne dangane da batun maganan karatun yaron nan?
Au. Ranka daɗe, har yanzu ina dai kan bakana. Wallahi dai maganar karatun boko, ranka daɗe, ba aminta zan yi da wannan ba. Har yanzu da kai ni fa in za a kiran sau dubu, ranka daɗe. Wallahi tallahi ina nan kalma ɗaya zan yi ta nanata, ban amince ba. Amma kai haƙuri.
Zago.
Na'am.
Na fuskanci yanzu wannan abin naka ya zama cin fiska. Ya zama cin fiska. Yaya Zago za a tura yara a wannan ƙauye namu su je su yi wannan karatu tare, har 'ya'yan wurina fa na tura su je su yi wannan karatu. Amma suka ce ba za a taɓa tura wannan yaro ba, har yanzu baka sauko ba?
To ranka daɗe, 'ya'yanka ka tura, da na wasu wadda iyayensu suka yadda, ranka daɗe.
Zago.
Na'am.
Ina so ka sani da ɗanka, da matarka, da duk abin da ka mallaka a nan garin a ƙarƙashina kuke. Kuma ina so in gaya maka, in Allah ya so ya yarda, idan baƙin suka sake shigowa, insha Allah da nake faɗa maka a nan Zago, da izinin Allah, ko ka ƙi ko ka so, sai sun tafi da Iroro wannan karatun. Kafan shi, kafan su, kafan shi. Haka zan haɗa su za su tafi wannan karatu, ko kana so ko kana ƙi, kuma ko me za ka yi, in Allah ya so da sai na tura wannan yaro karatun nan da izinin Allah.
Zago? Na'am. Mai garin kake wa dariya, ka manna masa hauka?
A'a, ni ban.
Ka mai da mai gari mahaukaci?
A'a, ni ba wai mai gari dariya ba.
Mai garin kake wa dariya?
A'a.
Eh?
I.
Wai kana nufin da kaya, da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Da kai da iyalanka gabaki ɗaya kuna ƙarƙashin sarki ne.
Wannan haka.
Ya zama dole kuma ya kafa doka a garin nan a bi shi. Ko kai wane?
Wannan haka yake, Sankira. A'a, wannan haka yake, amma ɗana ɗana ne.
Ɗanka ne, ku kuma kuna ƙarƙashin.
To wannan zance da ake yi ma, yaro na can, kawunansa sun ɗauke shi. Ta, ai ranka daɗe, wannan magana, ai daga na fara jin wannan shirye-shirye da ake yi, kawunsa na zuwa ko yana ce zai ɗauki yaron nan, na amince.
To me ya je a can?
Ya je noman rani.
Noman rani? Yayi na damuna, yayi na rani? Shanu huɗa ne shi?
Injin bayi ne.
Iroron?
Sankira. Ɗana ne.
A ɗanka ne?
Yawwa.
Haka ne.
Alheri yake turo mu. Eh.
Zago.
Na'am, ranka daɗe.
Tun da ka tura wannan yaro noman rani.
Eh, ƙwarai kuwa.
Zago, baka kyauta mana ba.
To sai dai a yi haƙuri.
Ka san a duk karkaran nan babu yaro mai hazaƙa mai ƙoƙari irin wannan ɗan wurinka Iro.
Shi yasa na tura shi, ranka daɗe.
Zago, ina hanga mana ci gaba. Ci gaba nake hange a wannan abu. Wannan karatu da ta zo mana, Zago, na rantse da Allah ci gaba ce zalla. Ci gaba nake hange mana. Amma Zago, kai kake ta faman gudun wannan abin. Kuma ci gaban nan ya kusa zuwa. Ci gaban nan na hanya kuma ya kusa isowa ya zo ya same mu a wannan karkara. Amma Zago, baka buƙatar wannan karatu ko?
Ranka daɗe, kai haƙuri. Kar ka ce na ma reni. Dan Allah ranka daɗe, in ci gaban nan ya zo, duk daɗinsa duk yawansa, ranka daɗe, dan Allah dan annabi ne a ci kar a neme ni. Wallahi tallahi ranka daɗe, ni ba na so a neme ni. Duk wanda daɗi in dai ta harkan boko ne za a kawo wani ci gaba a nan ko wani abu. Dan Allah ranka daɗe, ku ci kayan ku. Ni ba na cin haramun. A'a, wallahi ba na cin haramun.
Zago?
Na'am.
Mai gari ne yake cin haramun?
Ban ce mai gari na cin haramun ba, ni na ce ba na cin haramun.
Kake nuna mai gari, mai gari ne yake?
Ni ba ban nuna mai gari ba, ni ba na cin haramun.
Me ya kawo maganar haramun fada? Me ya kawo maganar haramun fada?
Sankira.
Allah ya taimaki mai gari.
Kwantar da hankalinka.
Yawwa.
Zago, ba abin da ka faɗa min ba kenan?
Allah ya taimake ka, ranka daɗe, ka haƙuri.
Ba ka buƙatar wata ci gaba ba?
Eh, ƙwarai kuwa.
In dai na boko.
In dai na boko ne, ranka daɗe, ni ba na buƙata.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Ni na san mafarki na ba zai zamanto ƙarya ba. Insha Allah. Mafarki na ba zai zama ƙarya ba. Tunda haka ka faɗa, to in Allah ya so ya yarda Zago, daga yau ba zan sake takura ka ba.
Masha Allahu rabbi.
Ba zan sake takura ka ba.
Kaji, Allah ya taimaki ranka daɗe. Kaga da shi kenan ma. Da ni ma na sakata na yi wadaƙa. Wallahi tallahi. Amma duk da haka fa shi Iroro ba zai dawo ba.
Alhamdulillah. Kamar yadda muka kira ku muka tara ku a farko, aka taru lokacin da baƙi suka zo daga cibiyar ilimi na birni.
Haka.
Wannan karon ma sun dawo. Shi yasa na ce to duk tsaraban da za su bayar ba za su bani ne ni kaɗai ba.
Gaskiya.
Bari in sake tara ku, kowa ya ji irin abin da suka zo.
Godiya muke. Godiya muke.
To baƙi, idan kun shirya, bismillah.
Mai gari ya ce bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mun ji daɗi da kuka sake amsa kira wannan karan. Abin da ya kawo mu ba komai ba ne illa mu kawo godiya na musamman. Mu gode muku da amincewa da kuka yi da mu, kuka ba mu yaran nan muka tafi da su aka sa su a makarantar nan. Har yanzu kuma insha Allah ba wani matsala.
Alhamdulillah.
Sannan kuma har ila yau ina so in daɗa tabbatarwa wannan fada cewa haɗin kan da kuka ba mu ya jawo mana nasarori masu yawa a wajen aiki.
Alhamdulillah.
Saboda haka mun gode, mun gode. Allah ya bar mana zumunci.
Amin, amin.
Sauran bayani kuwa za ku ji daga bakin shi ɗan uwana abokin aikina.
To, assalamu alaikum mutanen fada.
Amin wa alaikum.
Kun san Hausawa sun ce yaba kyauta tukuici.
Na'am.
Gaskiya.
A gaskiya kamar yadda abokin aikina ya ba da bayani, mun yi amfani da yaranku mun ba su ilimi ta zamani, kuma yaranku sun ba mu haɗin kai. Yaranku suna da ƙoƙari gurin ba da hankali da kulawa da kuma koyon karatu. Ga wani yaro ɗan dogo fari haka.
Iro kenan.
Sunansa ko? Ok, Iro. Ya fi kowa ƙoƙari a cikin yara.
Iro ko?
Ƙarya kake yi. Ƙarya, ba dai Iroro na ba. Iroro na can.
Yo ka sani, kai in tambaye ka, ka sani ko wani Iro aka samu?
Shi ba.
Yo Iro na aka kai A to ba shi ba, ba ce.
can ba Iro na ba.
Yo kai Iro shi kaɗai ke da suna Iro? Shi kaɗai ne mai.
Mafala haƙuri je.
Ba dai Iroro na ba.
Mafala haƙuri je.
Iro a ƙauyen To Iro na na can.
kai a gaban mai gari.
Kina noman rani.
Ko Iro ne ko ma dai waye, mu dai da Ibrahim muka san sa.
A to ka ja.
Sannan kuma a bisa ba mu yara da kuka yi aka tafi da su, aka ilmantar da su, muna tabbatar muku da cewa zuwa gaba za a kawo ci gaba mai inganci, za su dawo da ci gaba a nan garin, kuma kowa sai ya amfana a cikin wannan ƙauye.
Alhamdulillah.
Bugu da ƙari.
Na'am.
Har yanzu ƙofar mu a buɗe yake.
Tabbas.
Idan akwai wasu yaran suke nan a ƙasa kuma an shirya, sai a kawo mana su.
a za a tura wasu
Wannan ba wani damuwa.
Za a tura wasu.
To alhamdulillah. Na ji daɗin wannan saƙo naku. Mun gode wa Allah kuma mun gode muku. Muna kuma taya ku da addu'an alkhairi. Allah Ubangiji ya sa ci gaba da muka faɗa ɗin nan ake samu, to ya Allah ka sa mu ci gaba gaba ɗayan mu.
Amin.
Mu da ku. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi.
Godiya muke.
Na ji daɗin wannan saƙo naku sosai. Amma don Allah ina roƙonku da Allah kar ku koma, ku daure ku kwana. Saboda akwai shiri da muka yi muku na musamman saboda mu nuna muku farin cikin mu. Allah ku koma masauki ku kwana, zuwa gobe sai ku wuce.
Da Allah ku yi haƙuri, ku isa masauki, za a turo muku komai da komai in Allah ya yarda.
Mai gari, ni ma akwai ruwan da na tanada musu, ruwan sha mai kyau.
To ba damuwa, mu bari mu isa daga masauki.
Yawwa.
To, mun gode. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah. Ranka daɗe.
Iro?
Na'am, ranka daɗe.
Iro, me ya faru? Me ya shigo da kai kuma yanzu?
Wallahi ranka daɗe, na kasa juriya ne wallahi, iya da baba. Kullum tunaninsu nake yi. Shine na ce bari in zo dai in samu in gansu.
To alhamdulillah, amma dai na fata babu wanda ya ganka a nan garin.
A ba wanda ya gani kuma.
Ba wanda ya ganka?
Eh, a mashin ma na zo wallahi kuma.
Shikenan, shikenan. To amma ban isa in bar ka je gidanku da wannan kayan ba. Zo mu je daga ce ka canza kayanka, in ya so duk ma abin da zai faru sai faru daga baya. Zo, zo, zo.
Umma kenan.
Allah sarki Iroro na.
Umma.
A'a, ai wallahi da ka tafi ɗan nan, kullum na gaya maka, ai lokacin da ka tafi ma da farko farko, sai in ji kaman ka kira ni, sai in ansa na'am, sai in fito sai in samu baka nan. Na ce Allah sarki ɗan nan ka tafi shuru, ka bar ni da kewa.
Haka ne, haka ne iya. Wato
gaskiya wallahi Iroro na, na ji daɗin ganin ka kuma ka ga yadda kai kyau. Wallahi tallahi.
Iya dai har yanzu dai da zolayanki. Gaskiya iya ana noma a wannan garin nan.
Ai na gaya maka ni in ba dan aure ba, abin da zai sa in baro garin mu zo nan.
Iya, na yi noman rani.
Kawai dai kaddara.
Na yi noman rani. Kin ga gona na kuwa?
Allah.
Kai, iya, gaskiya garinku ya haɗu.
Gaskiya. Iroro na, Allah sarki.
Wai ina baba ne kam?
Ya je ɗiban ruwa.
A'a, har yanzu dai baba a gona, a rafi. Allah sarki.
Ya je ɗebo ruwa, wai da na ce mai ba ruwan da za mu ɗan yi dambu sai ce Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Kai ka kai ka kai ka kai ka kai.
Baba.
Wa nake gani a nan?
Ni ne nan.
La ilaha illallah. Iro!
Eh, baba. Bari in juya a nan.
Iro!
Baba.
La ilaha
Bari in juya.
Iro! Je ka dawo. Ke?
Shi kenan ba.
Ke ba za ki bin da gudu ba?
A'a.
Kande?
Ai na ce bari ka zo ka ga abun mamaki. Kana shigowa.
Kin ga yadda yaron nan yayi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Baba.
Na'am.
Bismillah.
Iro.
Kai.
Kai.
Baba.
Iroro, Iroro.
Kai.
A'a. Kande, kin ga inda yaron nan ya canza?
Da kuwa da ake ce maka zai je can ƙauyen mu, wai cewa kake sai na yi shawara. To shawarar me za ka yi ba ka ga yadda ya zama ba?
A'a, kai, ya su kawun naka?
A lafiyan su Lafiyan su kalau, kuma duk sun ce a gaishe ku.
kalau. Masha Allah. Allah sarki. Ya noman rani?
Wato baba, gaskiya garin su iya akwai albarka.
A'a.
Don zancen nan da nake faɗa maka, na yi noman rani. Shinkafa kuma makeken gona.
Ai ba sai ka gaya min ba ai.
Shinkafa ya yi kyau.
Allah.
Kuma masara.
Kai
baba. Baba, alhamdulillah.
Iroro kenan. Kai ka ga yadda ka dawo kuwa? A'a, Kande?
Baba.
Haba. Alƙur'an kai. Wai, dakata dai. Ina fata baka biya ƙofar mai gari ba ko?
Ni diga saukata kenan a mashin na shigo gida.
Yawwa.
Ba inda na je.
To kar ka je ko ina ne. Kar ka kuskura a san ka zo garin nan. Ka san duk abun nan da ake yi? To har yanzu fa mai gari yana kan bakan shi.
Kai da Allah.
Allah, saboda haka ai duk abun da ake nan da asusuba gobe za ka koma.
A'a, ba, baba, a bar ni dai na yi kwana 2 wallahi.
Kai, kaji, kaji, kaji.
Ni da na zo gari kuma ban zauna ba, baba, sai ka ce min kwana gobe da sassafe in koma. Ni da nake son aka sati.
Haba dai malam.
Ai ba zai yiwu ba Iro. Yanzu haka da an samu labarin ka zo nan to alƙur'anin Allah shikenan kuma.
Amma dai To bari dai in je gidan Kawu Garba.
Wa?
In ya so sai mu je mu gaisa.
Kai! Garban da ko ga maciji ba na yi da shi.
Shi Kawu Garban?
Yi, ko ga maciji ba na yi da shi a kanka. Ai shi ne munafukin da yake zuga mai gari. Lalle lalle sai dai a tura ka bokon nan.
Shi Kawu Garban?
Wai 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 wai, ai munafukai ne har yanzu. Saboda haka ka tattara naka ya naka, asuban fari zaka bar garin nan. Kaga kai, ni fa in ya ga dama fa damunan ma kar ka dawo nan.
Wannan.
Ye?
Na riƙo ta na ce gashi a ɗan yi hikima.
Kande?
Kawu, ni zan shiga ciki.
Kande?
Baba, zan shiga ciki.
To, a'a, ke dai ki bari sai ranar Juma'a. In na sha wanka. Eh.
To wai da yake ce zai tafi can aka kana wani abun nan ba gashi yanzu nan ba.
Iroro.
Na ce ba malam.
Na'am.
Ɗan jini a nan mana.
Na'am.
Cewa ne ba.
Eh. Ta matan za ku mana.
Eh, bari dai kai kam.
Kai, ai yau koma me zaki za mu yi. Iye. Kai. Alƙur'an yaron nan shi ma baya dama. Ka gani? Ka gani? Sabuwa dal. Ya! Haba malam. Wannan sai ran Juma'a. Alƙur'an sai ran Juma'a. Bismillahir Rahman. To, ina kike?
Alhamdulillah. So yau baƙinmu waɗanda ba zan ce dai baƙi ba yanzu, wanda mun san su, sun san mu, masu yunƙurin kawo mana ci gaba, yau sun sake shigowa. Shi ne na ce bari in sake tara ku saboda a ji komai daga bakin su. Baƙi, bismillah.
Mai gari ya ce bismillah.
To alhamdulillah, kamar yadda shi mai gari ya faɗa, lalle mun wuce matsayin baƙi yanzu a wannan ƙauyen naku. Wannan karan mun zo ne mu taya ku murna, saboda wani abun mamaki da wannan yara da muka ɗiba, duk da dai dukansu ba yara muka ɗauke su ba, mun ɗauke su ne da girmansu, amma yaran nan sun jajirce suna yin karatun nan, abin yana ba wa kowa mamaki. To, akan wannan gaban ne fa gwamnati ta zauna ta duba ta tace. Daga cikin yaran nan da nake gaya muku yanzu haka, akwai yara guda biyu waɗanda suka samu gurbin fita ƙasan waje su je su yi karatu, kuma har ila yau kyauta. Daga cikin waɗannan yaran, duk da dai dukan suna ƙoƙari, amma musamman akwai waɗannan yara guda biyu da nake gaya muku. Akwai Tanimu Salisu, akwai kuma Iro Zago.
Ka ce mai wai?
Akwai Tanimu Salisu da kuma Iro Zago.
Ƙarya kake. Alƙur'an banda Iro naka. Ai Iro yana can yana noman rani.
Kai, kai Zago, kai. Kai Zago. Kai kaɗai ke Zago nan karkarar gaba ɗaya? Ko kuma ɗanka kawai shine Iro duk karkarar nan?
Ƙwarai kuwa.
Ai haka saurara ka ji. Ba kai ake nufi ba.
Ni kaɗai ne mai Iro a karkarar nan.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda abokin aikina ya ba da bayani, haka bayanin yake. Gwamnati ta yaba da ba da gudunmawa da kuka yi na 'ya'yanku da suka je suka karɓi ilimi na zamani, wanda hakan ya sa gwamnati ta yi yunƙurin ta kai su waje don su ƙara samun ilimi na zamani kyauta. Bugu da ƙari, gwamnati ta yi yunƙurin ta tallafa wa iyayen yara don raba yaran da iyayensu, wanda ta yi yunƙurin za ta ba su kyautan kuɗi naira miliyan 2, wanda a yayin da za mu tafi, za mu tafi da iyayen yaran don su yi bankwana da yaransu, sannan kuma su karɓi wannan kyauta na kuɗi naira miliyan 2.
An ɗan dakata mana dalla. Ka ce waye da waye, sunan nan sake kira mun ji.
Eh, akwai Tanimu Salisu, akwai kuma Iro Zago.
Ranka daɗe, kaji. Kaji ranka daɗe. Wallahi kaji ɗan wurina.
Kai, kai Zago, kai Zago.
Wallahi ɗan wurina ne ranka daɗe.
Ba fa Zago kai ba. Ba
Iro.
Sannan bugu da ƙari, har yanzu ƙofa a buɗe take. Duk in akwai yara da aka tanadar, mun zo kamun mu koma, sai a ba mu su mu koma da su domin su ma a ba su ilimi.
To, yallaɓai, na ji kuna ta maganan maza, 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 ban ji kun kira 'yar guri na Lami ba. Eh, Lami ba?
Eh, kamar yadda suka maka bayani, abin ɗauka-ɗauka ne. Akwai first batch, akwai kuma second batch. Ɗiba na farko da kuma ɗiba na biyu. So wanda aka ɗiba yanzu, yara biyun nan ɗiba na farko ne. Idan aka zo ɗiba na biyu, babu mamaki sunan 'yarka ne.
Allah dan Annabi, amin yadda za a yi mana ta koma na farko.
To ai abun ba daga gare mu ba ne.
Dan Allah mai gari ka sa baki. Ka san na da buƙatu. Na da buƙatu.
Abun daga sama ne, ba daga gare mu ba ne.
Matsala ta ni. To yaya maganar Gali kuma? Yawwa.
Kai ya Allah. Kai Malam Garba, ana maganar yara masu hazaƙa irin su Iroro na.
Kai, kai, duk fa abin da za a amfana a boko kace ba ruwanka da shi. Ko ma menene? Kace komai girman abin. Kace in dai amfani ne za a yi, za a samu amfani ta boko. Kace ba ka so.
Garba.
Na'am.
Zago.
Na'am.
Ku saurare ni.
Yawwa.
Alhamdulillah. Mun ji daɗin wannan albishir da kuka zo mana da shi. Kuma mun gode wa Allah da ya haɗa mu da ku. Mun ji daɗin karɓan wannan abu da kuka zo kuka ba mu, kuma ta kasance mana ci gaban da gaske. Alhamdulillah, mun ji daɗin shi sosai, kuma mun gode muku. Wato Tanimu Salisu da kuke magana, shi ɗan nan ne Wuro Sambe, amma duka muna nan kusa. Shi ɗan Wuro Sambe ne, kuma duka dai 'ya'yanmu ne. Sannan shi kuma Iro Zago.
Yawwa, ɗan wuri na ke.
Wannan da gaske ne, ga mahaifin shi.
Ƙwarai kuwa, ni ne mahaifinsa, ni ne nan.
Shi ne mahaifin.
Ni na haife shi.
Amma idan za a samu wani ci gaba, za ta zo mana ta hanyar boko akan wannan karatu da yaro ya yi, to kawunsa za a kai wa.
Yawwa, to.
Saboda kawunsa shine ya yi ruwa ya yi tsaki, ba abin da kuka ɗauke shi ba. Kawunsa ne ya kai shi makaranta. Duk wani abu da za a samu na alkhairi akan wannan tafiya nashi, kawunsa za a kai wa. Idan kuma za a kawo shi cikin wannan ƙauye, to ga mai amfana shine Malam Garba.
Godiya nake ranka.
Domin akan karatun bokon nan, Malam Garba ya samu damuwa da amininsa Zago, suna aminantaka tun yara.
Sosai.
Amma sun samu damuwa akan karatun boko.
Godiya nake ranka.
Don haka idan za a kawo wani abu a wannan ƙauye na ci gaba domin boko, to Malam Garba ne zai same shi.
Godiya nake ranka daɗe, na gode
sosai. Amma mahaifinsa na gaskiya Malam Zago ne.
Kai Malam Garba, ranka, Malam Garba shi ya haifa min shi ne? Shi ya haifa min shi?
A'a, waye cire ka daga mahaifi? Ai kana nan daram a zaman mahaifinsa. He dai duk wani amfani na boko wanda zai samu ko aka samu ba naka ba ne. Zauna akan uba kai ke ai. Har uba mana ba shi kenan ba.
Zago. Ka manta ne?
Na manta, na manta ranka daɗe, na manta.
Da Sankira shaidan mu Allah. Kace duk wani ci gaba da zai shigo a wannan karkara wanda zai zo ta hanyar boko, to alhamdulillah kai ka girmama wannan fada, kuma ba ka so na abu na ci gaba domin kai ba ka cin haramun.
Ranka daɗe. Abin da na faɗa fa kuskure ne. Wallahi abin da na faɗan ranka daɗe saboda baka ne. Ni na ganin ma ba a hayyaci na na yi maganar nan ba ranka daɗe. Dan Allah ranka daɗe a taimaka.
Na ka je lokacin baka cikin hayyacin ka.
Kai, ana magana da masu 'ya'ya ne. Ranka daɗe a taimaka mini. Wallahi ina ga kamar ba hayyaci na nake ba, saboda baka ne. Wallahi Allah ranka daɗe. Na isa.
Ina Zago?
Gani nan.
Kalmar ka na baya. Bakin alƙalami ya bushe.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ya bushe kai. Ai ka iya magana ai. Ai ka gaya wa sarki kace bakin alkalami ya bushe. Ni ma labari na ji bana nan a ranar. Amma yanzu kai ma bakin alkalami ya bushe. Ka tuna ai.
Zago, akwai damuwa, bakin alkalami ya bushe kamar damuwa.
Kai, ana magana da masu 'ya'ya ne.
To kaza.
To. Zago!
Zago!
Kai, mai gari kan shi abokina ya zare fa.
A to wannan dai akwai alaman ya zare.
Ikon Allah.
A'a. Kai, akwai damuwa je.
Ranka ya daɗe. Ni ma in za a sake ɗiba, a tafi da ni.
Ya zare.
A tafi da ni. Ranka ya daɗe, haɗa da ni.
Kai, shekarunka ya kare a nan.
Da, kada baka yi.
Ina mai gari. Wannan ai nono bai ishe shi ba.
Eh, Sankira, ban fara haka da kai ba.
Mai gari mana daga ciki.
Yawwa. Alhamdulillah. Wallahi sauri na Allah sa ba ku tafi ba.
Ka sha abokina ka shirya tafiya kenan.
Ina dai maganan ilimin boko ake yi. To ranka daɗe na shirya tsaf. Wallahi tallahi. Ni ma binne yanzu dan Allah Mu jan a'a kai ba ruwanka.
Zago! To la'i.
Ina magana da malaman nan ne.
Yaya na ga kai zanzaro?
Yi.
Abokina za ka bi su ne?
A'a, ai karatu dole.
Ka ce za mu tafi tare kenan.
A'a.
Ce ga abokina.
Kai. Kai, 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 Zago. Kai. Haba Zago. Da gemun ka. Tsofe tsofe da kai ina za ka? Yara fa ake ɗauka boko. Ba irin ka ba.
Kai Garba. Kai fa munafiki ne kai. Wai wa ga ma gemu na hana ilimi?
To.
Ha? Kai. Tsaf na shirya, yallaɓai, ai tafiya da Na'am.
Zago.
Samu wuri.
Kai, ranka ya daɗe, sauri nake wallahi, ina so ne.
Ka samu wuri ka zauna na ce.
To, to.
Abokina, za ka shiga birni sai ka ga ƙarshen ruwan biro ai.
Ka dai shiru.
Ba komai nawa.
Kai, kai shi, kai mutane.
Malam Zago.
Ranka daɗe.
Kwantar da hankali.
To.
Lallai ka yi gaskiya da kace gemu baya hana ilimi. Akwai tanadi na musamman da gwamnati ta yi domin ilimi na manya wanda aka fi sani da adult education.
Me hakan yake nufi kenan?
Yaƙi da jahilci kenan.
To.
Kuma insha Allahu nan ba da jimawa ba za a kawo shi wannan ƙauyen naku domin duka ku amfana.
Ba za a shigo da shi kauye ko? Ba za ka je birni ba. Ba inda za ka je.
Kai munafiki ne, Garba.
Ai za a kawo har garin.
Garba, ka kiyaye ni wallahi.
Ai nan kauyen za a kawo mana.
Ku saurare ni. Alhamdulillah. Don Allah ya isar mana da saƙonmu zuwa gwamnati. Tunda gwamnati har ta iya tuna da wannan ƙauye namu. Ta tuna da wannan ƙauye namu. To a gaya gwamnati cewar muna ba ta haɗin kai da goyon baya 100%. Muna bin wannan gwamnati sau da ƙafa. Tana tuna da mu bayan ilimi da aka bayar ma 'ya'yanmu. Kuma aka sake ba da ilimi, ana buƙata ba da ilimi wa mu. To har ni ina mai muku albishir, har ni da nake mai garin garin nan. In aka shigo domin za a ba mu karatu, insha Allah sai an yi da ni.
A mai gari, ni ma ina ciki, ina
daga ciki. Dukan mu ai duk fara alhamdulillah wannan makaranta.
Alhamdulillah.
Don Allah aka je a cewa gwamnati.
Amma mutum ya tafi ya bar iyali, an taɓa haka?
Mun gode a ga.
Ai ba mai barin iyalinsa.
Malam Garba, ina zuwa. A cewa gwamnati mun gode kuma muna godiya. Allah Ubangiji kuma ya taimaki wannan gwamnati 100%, kuma Allah Ubangiji ya ba wannan gwamnati haske 100%, kuma a ga mana gwamnati muna nan muna goyon bayan wannan gwamnati 100% insha Allah. Mun gode.
Godiya muke.
Mun gode.
Insha Allahu, kamar yadda kuka ba da sako, za mu kai sakonku na godiya wa gwamnati. Sannan ina so ku gane cewa ita gwamnati ku ne gwamnati, mu ne gwamnati. In har muddin za a ci gaba da taimakawa gwamnati da addu'a da kuma ba ta haɗin kai, to gwamnati za ta kawo ci gaba fiye da wanda aka kawo muku yanzu, in har za ku ci gaba da ba ta haɗin kai. Saboda haka mun ji daɗi da irin haɗin kai da kuke ba mu, muna godiya matuƙa, kuma tabbas za mu isar da saƙonku. Mun gode, mu za mu koma masauki.
Ranka daɗe, zancen miliyan 2 na ni zan bin karɓi na Iro na kenan.
Kai Zago.
Garba.
Ina Zago? Kwantar da hankalinka.
To.
Ina so kuma ka nutsu.
To.
Ka gane ko? Ka nutsu sosai.
To.
Kwantar da hankalinka.
Ina jin ka.
Kuɗi ba zai haukata min kai ba.
Kwarai kuwa.
Yawwa, to ka nutsu da kyau.
Amma zai gigita ni.
Amma ina ce Iro kan baya boko.
Kana ji an kira sunan Iro?
Yau ka da Iro ne boko.
Kana ji an kira sunan Iro?
To idan kawunsa ya zo, zan aika a kira kawun, zai shigo har nan. In Allah ya so ya yarda. Kawun zai shigo. Za kuma ku yi magana da kawun, saboda duk wani abu da za a samu na ci gaba akan bokon nan da kawun za a yi.
To mai gari, mun gode.
Na gode muku.
Kuma insha Allahu sakonku na godiya za mu isar wa gwamnati.
To, godiya.
Ita gwamnati an yi ta ne don ku, kuma gwamnati ku ne gwamnati. In tabbas, in muddin za ku riƙa bai gwamnati haɗin kai, to abubuwa na ci gaba wanda kuka san su da wanda ba ku san su ba ma, gwamnati za ta kawo muku wannan karkara naku.
Alhamdulillah.
Saboda haka ku ci gaba da ba mu haɗin kai, mun gode matuƙa, mu za mu wuce.
Ilimi gishirin zaman